Nijar da kuke gani da ita da Najeriya ƙasa guda ce za a cewa, amma yanzu lokaci ya zo abubuwa da dama, harkoki na siyasa da yanayi na rayuwa da dai ababe da dama, ko kuma a ce da raini ya shigo tsakani. Najeriya idan suka duba suna da abubuwa da yawa wanda kuma asali ma su ne Najeriya, su ne matsatsalin kansu da kansu, amma sun ƙi tsaya su duba su fahimta su gyara abubuwan da suke. Duk wata fitina idan ta taso har kuma ta koma ta shahi Nijar, yawanci 'yan Najeriya suna yawan ɗumi, suna cece kuce akan hakan. Su 'yan Najeriya su ne ga haddasa abubuwansu da kansu, sannan kuma su zo suna wasu abubuwan da bai kamata ba. Su zo su damu social media da ababe da dama, a yi ta posting, a yi ta posting ba gaira ba dalili. Amma idan suka fuskanta, na ɗaya dai su karan kansu, su da kansu su ka zagin shugabanninsu, su ka tsine mu shugabanninsu, duk wani shugaban su ka tsine musu. Mu kuma Nijar ba za a samu ba a ce ga wani wanda a ce gashi yana zagin, ko da mu abu bai muna ba. Nijar bai yiwa kaji an ce mutum ya zo ya kafe shugaba yana zagin shi wanda yake mulki. Kowa ya sani da cewa bai yiwa a ce shugaba dole dole sai ya gyara ma kowa. Wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, kowa ya san da wannan, amma ga mai hankali. Sannan ɓangaren matsalar tsaro, su sun sani Najeriya suna da matsalar tsaro, su sun sani karan kansu. Ɓangaren abinci su sun sani suna da matsala. Ababe da yawa 'yan abin ai lissahi ne, su su zamana su ma su ma kansu karatun ta natsu. Su sun san suna da matsaltsalu nasu na kansu wanda su ba za su iya haɗa Nijar da Najeriya ba. Sun san Nijar tana da kwanciyar hankali, tana da ababe da dama, ba ta da hatsaniya. Da wuya ne kaji an ce ga Najeriya can tana wata hatsaniya a ce ba ta sa Nijar ciki ba. Amma mu Nijeriya, Nijar, kafin kaji an ce Nijar ga ta can tana hatsaniya.